Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wata magana da ɗaya daga cikin 'yan fina-finan Hausa wacce ake cewa Aisha Humaira ta faɗa a matsayin kamar faɗakarwa ga mata, kuma ta ɗauki hankalina, musamman kasancewar matsala ce da take ciwa mutane tuwo a ƙwarya a wannan lokacin. Shine abin da mata suke, abin da Bahaushe ke cewa a cuci maza. A cuci maza abu ne da aka jima, mace za ta yi gashi na ƙarya, ta zo ta yi fari na ƙarya, da ƙarshe har abin ta kai ga ana iya yin nono na ƙarya, a yi mazauni na ƙarya. Wannan matsalar mata suna da dabarun da suke bi. Wasu sukan yi amfani da tsummuka ta yadda za su cusa nan su cusa can, ko kuma su je su sai wani abu a kamfani su yi nono na ƙarya ko su yi mazauni na ƙarya. Yayin da wasu kuma waɗanda suke da kuɗi za su bi ta hanyar likitanci a yi musu aiki, a ƙara musu girman nono ko a ƙara musu girman mazauni, abin da suke kira da wato breast augmentation ko kuma breast implant surgery ko kuma ka ce breast enlargement, duka ana faɗi a likitanci. To da yawa mata sukan je su kashe maƙudan kuɗaɗe, likita ya zo ya musu aiki a ƙara nonon su girma, a ƙara mazaunin su girma. Sai dai kamar da kuka sani, galibi waɗanda suke bin waɗannan hanyoyi, yadda wasu suke shan itace, su sha magunguna da za su kumbura wato waɗannan jijiyoyi da suke cikin wannan halittar, ko kuma su faɗaɗa naman gurin ta yadda zai kumbura, sai ake ganin su da wato girman wannan gaba. To a likitance wannan yana iya bayuwa ga wato ciwon kensa ya kama mace, kensan nono. Amma abin takaici, a haka mata suke zuwa suna kashe makudan kuɗaɗe ana yi musu wannan ƙari na gaɓɓai.
Gabanin mu ci gaba da kallon wannan shiri, muna ƙara faɗakar da 'yan uwa game da gidauniyar mu ta ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Alhamdulillah, mun sanar sau ɗaya a wannan karan na babbar sallah. Daga ran da muka sanar kuma muka yi magana, ba mu ƙara magana ba sai yau. To lokaci na ta ƙara karatuwa. Zuwa yanzu mun samu tallafi kimanin naira 170,000 da 'yan kai, na manta nawa ne 'yan kai ɗin. Amma dai sun haura 170,000, wanda a tashin farko a ranar da muka sanar a tuni mutane sun haɗa sama da naira 100,000. Akwai ɗan uwa da ɗazu na ga ya sako naira 20,000, da waɗanda suka saka 1,000, 500, 3,000, dubu, kowa gwargwadon ikonsa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya saka muku da dubin alkhairi. Ga waɗanda ke da niyyar tallafawa, ga asusunmu nan a rubuce. Asusunmu na farko, First Bank, Abubakar Zubairu, lambobin su ne 2019 25 44 12, da Hausa 2019 25 44 12. Sai asusunmu na biyu shine Jaiz Bank, Abubakar Zubairu, lambobin su ne 0004323691, da Hausa 0004323691. Game da lambar da za a iya tuntuɓa mu ta manhajar WhatsApp, muna ba da haƙuri kasancewar wacce lambar da muka baku mun samu matsala da ita, muna ta ƙoƙarin mu ga mun gyara. Idan bai yiwu ba kuma za mu canja muku lamba wacce za ku iya samun mu domin neman ƙarin bayani ta manhajar WhatsApp. A ƙarshe muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sa da mu da ku mu tarayya a cikin ladan baki ɗaya, ya sa wannan aiki da muke gagarumi ya zame mana sababin shiga aljanna, ya zame mana sababin kankara daga dukkan zunubi, ya zame mana sababin kariya daga kowane sharri, ya zame mana sababin samun kowane alkhairi na duniya da na kiyama.
Ina da ta cewa akan wannan batu, amma gabanin in ce komai, bari mu saurari kalaman Aisha Humaira, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Mata 'yan uwana, ku yi haƙuri akan mu zan yi magana ga baki ɗaya, ku yi haƙuri, aiki ya biyo ta kanku. Saboda abu ne wanda yake cimin tuwo a ƙwarya nake son in ba mu shawara a kai. Da fatan dai ranku ba zai ɓaci ba, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, duk wanda wannan maganan zai ɓata rai ta yi haƙuri ta yafe min. Sannan kuma ina son masu yi su sani, waɗanda suka san na san su kenan a zahiri, wallahi kar kowa ta tsargu, ba da ita nake ba. Saboda duk wacce zan yi da ita ta san cewar ɗabi'a ta ce ko in tsokane ta da abin da take yi na ciko, ko kuma in faɗa mata da gaske idan wacce zan iya faɗa da gaske ne. In wacce zan iya bata shawarar ta daina nema, ina bata shawarar ta ki daina wahalar da kanki. Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikin ta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake. Akwai waɗanda Allah ya ba su natural suna da shi. Akwai kuma waɗanda Allah bai baiwa ba. Waɗanda Allah bai baiwa ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi sun nuna duniya cewar suna da shi. Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da suke ta fito dirin ta tsaf tsaf. Wallahi kar ku yarda da shi 100% ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta, saboda ya halatta ka aure mace dan dirinta.
So idan ka auri mace ka ganta da wannan irin dirin, kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi, ka saka ma ranka cewar zaka iya, idan ka aure ta, idan ka zo ka kalli cewar babu wannan abin da ka aure ta domin shi, ka sa ma ranka zaka iya haƙuri ka zauna da ita a haka. Mata, mu daina yaudaran kanmu, mu daina cutan kanmu. Za mu yi wannan kwalliya da menene dan mu burge namiji, mu yaudare shi, mu aure shi. Bayan kwana kaɗan ya zo ya gane ba haka ba ne, a zo a yi ta fara samun matsala akan aure. Ƙarshe ma ya zo ya sake ki saboda shi ba abin da ya kalla kenan ya aura ba. Kin yaudare shi ne da dirin ki, shi kuma ya bi dirin nan ya aure ki. Kwana kaɗan ya zo ya gane cewa ashe fa duk ƙarya ne, duk bula ce. Sai a zo a yi ta samun matsala. Mun ta takurawa kanmu, muna matse cikin mu, muna takurawa jikinmu kamar za mu kashe kanmu ga wannan tsananin zafin da ake a yanzu. Wata wallahi idan ta saka wannan kayan ko zama ba ta iya yi, ita da zama sai dai ta tsaya idan ma event ta je ko kuma wani abu, ba ta iya komai da za ta zauna ta sake, sai dai ta takura kanta ko kuma ta tsaya a tsaye. Sannan na tabbatar da cewa wannan yawan matsa cikin da muke yi, mu saka yadda mu ɗaure cikin mu, mu zo kuma mu sake saka kaya matsatsi a kai, na tabbatar da cewa da ni ba likita bace, ku yi haƙuri likitoci, kar ku tuna muku karambani. Wannan yawan matsa kayan cikin da ake, na tabbatar da cewa tunda ba haka ainihin cikin yake ba, na tabbatar da cewa sai ya ba mu jikin mu matsala, tunda ba haka Allah ya halicce mu ba. Mostly masu raba dare ne mu. A wannan daren za mu yi ta ciye ciye, mu ci wannan, mu ci wannan, wata ma ba ta tashi girka wani abin ta ci sai tsakar dare. Tunda Allah ya riga da ya halicce mu haka, muna da ɗan tumbin nan, muna da ɗan kiban nan, muna da ɗan ba mu da ɗan shape ɗin nan, mu zauna a yanda muke. Idan mazan sun gane cewar kaso 90 ɗin ko sama da haka ba mu da wannan dirin, za su haƙura su karɓi abin da Allah ya ba su. Idan sun gane cewar yawanci ba ashe matan nan ga irin dirin da suke da shi, wallahi za su haƙura su karɓa, saboda dai ba su zauna su ce ba su yi aure tunda babu diri ba.
Sai yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari nasihar wannan baiwar Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Ba shakka faɗakarwa ce mai matuƙar amfani ga mata. Ya kamata mata su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su daina shigar da yaudara ga mazajensu, domin duk mutumin da ya zo zai aure ki, ya kamata tun a farko ki yi ƙoƙari ki gina soyayya ki da shi akan yana son ki ne dan Allah subhanahu wataala, ko kuma yana son ki dan kin yi masa, ba wai dan wani abu da kika yaudare shi da shi ba. Kin ga wannan abu da mata suke bleaching, mace ta je ta yi kailin ta canza launin ta ko ta ƙarin nono ko ƙarin mazauni, duka abubuwa ne da makomarsu ba ta da kyau. Duk macen da take irin wannan, ƙarshen ta jin kunya a wajen wanda za ta aura. Kamar da ta faɗa, kin yaudari mutum ya aure ki, wala Allah shi waɗannan abubuwan su suka fa ɗaukar hankalinsa, daga baya zo ya ga babu. Idan ya sake ki, kada ki zargi kowa sai kanki, ke kika jinyo kanki bala'i. Kuma kada ki zaci cewa kin yi wa namiji haka ya sake ki, wai shi kenan iya matsalar da kika samu asarar ki shine rasa wannan auren, ba iya wannan ba ne. Akwai hisabi tsakanin ki da shi ranar gobe alkiyama, domin Allah zai tsaye da ke da shi a matsayin ki na wacce kika yaudare shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi ingantacce, wanda yake da'awar abin da ba shi da shi, manzo Allah ya ce kamar mai sanya tufafin ƙarya ne. Addinin musulunci bai yarda mutum ya riƙa wato ikirarin yana da wani abu kuma ba shi da shi ba. Ranar gobe alkiyama Allah zai maka hisabi da wanda ka yaudara. Da haka dole ne mata su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Da haka muna nasiha ga mata a ji tsoron Allah subhanahu wataala, a daina yaudarar mazaje. Abin da ya shafi kuma mace ta je ta bi hanyar likitanci, a je a faɗaɗa gaban jikinta domin ta samu hips da sauransu ko girman nono. Wannan abin kamar da muka faɗi abu ne da a likitance yake cutar da lafiyar mace. Kuma ni shawarar da nake ba mata, ba kya buƙata ko aya Allah ya halicce ki sai kin je kin ainihin wato ko yi wani abu wanda zai sa gaɓar ki ta girma, ba kya buƙatar wannan. Saboda kowane namiji akwai abin da yake burge shi. In kika tsaya a yanda kike, Allah zai kawo miki mijinki. Suna cewa da larabci wato likulli saqitatin laqita, duk wata aba da ta faɗi to akwai mai tsintar abin. Ba wani abu da zai faɗi face wato ko akwai mai tsintar wannan abin. To haka Allah ya tsara rayuwar kowa da abin da yake burge shi. Yayin da wani yake son doguwa, wani gajera yake so. Yayin da wani yake son katuwa bankamemiya, wani kuma siririya yake so. Yayin da wani yake son fara, wani baka yake so. Haka dai zaka je ka tadda maza, akwai waɗanda su wannan girman gaban, misali a ce mace tana da manyan nonuwa da manyan mazakunai, kwata kwata ba sa burge su. To kin ga in kika tsaya a yanda kike, Ubangiji zai hore miki wanda ya dace da ke. Sannan wani abu da nake so in faɗi game da wannan matsalar, ina so in wayar da kan mata akan matsalar ga manyan gabai. Da yawa mata suna zaton cewa kallon nan da maza suke musu a titi sun gansu da babban ƙirji shine kallon da zai ɗaure bayan aure. To gaskiya ba haka ba ne. Yanda namiji yake harin ki a waje kin tawaira ta leƙen waɗannan guraren, to da zarar fa kin zama matarsa bai zama dole ya riƙa harin waɗannan abubuwan ba. Shi yasa nake so ki gane cewa ko da kina da wannan babbar halitta din ma, naturally Allah ne yake haka, to fa ki sani cewa bai zama dole mijinki ya riƙa kallo yana sha'awa yanda ya kamata ba. Ba ma ke fito titi ya riƙa kallon wacce bata kai ki wannan halittar ba ya riƙa sha'awa, saboda mas'ala din asali mas'ala ce ta shidanci kawai. Namijin da aka jarraba da kallon mata, Ko ina ko me zaki yi, wallahi in ya fita sai ya kalla. Ba ruwan shi da naki na titin yake so ya kalla, saboda magana ce ta shidanci. Kawai ke abin da zaki yi, ki yi ƙoƙari ki zama kin iya kwalliya, kina tsafta. To in kina wannan, wannan zai taimaka miki wajen ki ɗauki hankalinsa daga kalle-kalle. Amma dan kina da wasu manyan gabai, ba kya tsafta, ba kya kwalliya, ba za ki wani ɗauki hankalinsa ba. Kuma komai kin halitta ki, kamar da na gaya miki, wannan matsalar ta mace ta fita titi a riƙa kallanta wata matsala ce ta ruɗin shedan. Shedan ne shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu haske akan haka, cewa mace in ta taho tana tahowa da surar shedan, idan ta juya tana juya da surar shedan. Shine malamai suka fassara da cewa in ta taho shedan yana zuwa ya hau kan ƙirjin ta ya ƙawata namiji, in ta juya ya hau kan bayan ta, ma'ana mazaunin ta ya ƙawata namiji. Maza Allah ce idan wani ya ga wata mace da ta burge shi, ya koma wajen matarsa, domin ita ma tana da misalin abin da wannan take da shi. Saboda tunanin da shedan yake ƙawata dan adam, waccan din ta musamman ce, ko tana da abin da matarka ba ta da shi. Wato shedan ya rufe maka ido, ya ƙawata maka abin da zai kai ka wutar jahannama ne. Sai manzo Allah ya yi maka wannan labulan da cewa inda za a tara su waje guda duk mata ne, wannan tana da ƙirji, wannan ma tana da shi, wannan tana da kaza, wannan ma tana da shi. Duk abin da ke jikin wannan shi ke jikin waccan. Kuma watakila shedan ya ƙawata ma wacce ma bata kai matarka ba ka riƙa kalla. Shine abin da manzo Allah ya ba mutane haske. Maganin wannan matsalar shine namiji ya riƙa koma ga iyalinsa. Da haka ba laifi mace ta yi duk abin da za ta yi wajen ta kyautata alaka da miji, wajen ta ainihin wato ko yi kwalliya, ta sa kayan da za su ɗame jikinta domin ta ja hankalinsa. Wannan abu ne mai kyau. Amma kuma a ce sai ta je ta sha wata ƙwaya wacce za ta cutar da lafiyarta, ina ganin ta haƙura da wannan shi yafi mata alkhairi. Sannan wani abin mamaki, yan uwa masu kallo, yanda zaka ga wasu matan aure ne suke yin ciko na tsimma, waɗanda suke yin hips na ƙarya. Za ga matan aure ne, tsakanin ke da Allah kina mata aure, kin sa rigar nono mai ƙoƙo, wanda shi ma wannan yaudara ce, ko kuma kin sa tsimmuka kin cusa a nan kin cusa a can. Shin kin isa ki ce dan ki burge mijinki ki kai? Bayan da za a ki burge mijinki, domin a gabansa tare kuke kwanciya, babu inda bai taba ya ji ba, kin ga babu maganar ki ɓoye masa wani abu. To kenan ke ma kin zama shedaniya, ba mijinki kike so ki burge ba, a'a, wasu kike so ki burge shedanu a titi. Kina so in kin fito titi mazan da ba naki ba su riƙa kallon ki, wanda wannan ita ce ƙarshen musiba. Mace ta riƙa yin abin da da kanta za ta janyo a kalle ta. To kin ga daga nan kin zama kwartuwa. Duk macen da take yin kyale tana da aure, dan mijin da ba nata bai kalla, wallahi karuwa ce. Matukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace in ta sa turare ta fita, mijin da ba nata ba yake shaka kanshin ta, matuƙar ta san wannan magana ta manzon Allah ya ce karuwa ce. In bata sani ba to shikenan, amma ta ji ta ci gaba da yi, manzon Allah ya ce karuwa ce ita. Saboda karuwancin ya mace shine wato ta ainihin halakar da ɗa namiji, ko dai ta sa ya zina ta al'aura ko kuma ya zina ta ido. To ki janyo maza su riƙa kallon ki da gangan, kin zama karuwa. Amma idan baki yi shiga banza ba, kin kare mutuncinki, dan namijin da ya kalle ki ya miki fyaɗen ido. Eh, ya miki fyaɗen ido, domin ke din kin rufe ko ina, amma ya kwata da ƙarfi ta hanyar lallekawa ya kalle ki ba a san ranki ba. Amma matuƙar kin buɗe jiki, kin bayyana sura, to kada wani namiji ya ƙara kallon ki a titi ki ce masa ɗan iska. A'a, ki ce ke da shi ku ne duka 'yan iska. Da macen da ta buɗe kanta ta ba da kanta ga namiji, ta bashi kanta ya sadu da ita, da macen da ta buɗe al'aurar ta mijin da ba nata ba yake kallo, duka sunan su 'yan iska. Yanda macen da ta ba da kanta ta kwanta mijin da ba nata ba ya sadu da ita, ba za ta ce shi dan iska ba ne. Da yadda ta ya sadu da ita ba za ta ce shi dan iska ba ne. To haka macen da ta bayyana tsiraici, duk namijin da ya kalle ta in ta ce masa dan iska, ta yaudar kanta, domin da ita da shi duka 'yan iska ne. Ita ce babbar 'yar iska tunda ta buɗe, shi kuma shine ƙaramin dan iska tunda ya kalla. Da haka ina wa mata nasiha da aji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk macen da ta san tana da aure, ta tsaya ta kyalinta a cikin gida, amma za ta fito titi ta kiyaye yin abin da za ta ja hankalin mazan da ba nata ba. Duk wanda ya kalle ta a wani yanayin tana da alhaki, kuma muna je mata tsoron fada cikin fashin Allah subhanahu wataala ranar gobe alkiyama. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.